Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar dai da aka saba, wannan kwamiti yau Allah cikin ikonsa ya kawo wani bawan Allah wanda ake kira Muhammadu Tambaya Gidan Manya a ƙaramar hukumar mulki ta Anka a gundumar Gima. Ya zo neman dabbobin shi guda tumaki guda 60. To Allah cikin ikonsu, bayan dukkan hanyoyin da muke bi na tantance shi, na farko dai mun nemi ya kawo mana takarda daga uban ƙasa ko kuma emir. Ya kawo takarda daga uban ƙasar Gima, kuma kamar yadda muka saba sai mun kira uban ƙasar nan mun tabbatar da cewa shi wannan takarda da ya baka wannan talakan nashi ainihin da gare shi ne, sannan menene ya sani game da wannan bawan Allah. To wannan mun yi shi kuma mun bi dukkan sauran ƙa'idodi da muke bi kafin ma mu ba da dama ya shiga cikin dabbobin nan. Mun haɗa shi da sauran membobi na 'yan kwamiti ya shiga, kuma cikin ikon Allah ya samu ganin tumaki guda 50 daga cikin 60 da yake nema. Shine yanzu nan insha Allah za mu ba shi mataki na ƙarshe, za mu rantsar da shi domin mu hannunta mashi wannan dabbobi nashi.
Sannan akwai wani jan kunne ko kuma wani tambihi da aka yi ma ire-iren waɗannan mutane da suka ga dabbobinsu?
Eh to, abu na farko dai shine su gode ma Allah, kuma su sani cewa wannan dabbobi da ake kawo wannan daga hukumomin tsaro ana kawo su ne ƙarƙashin wannan kwamiti, kuma duk abin da ya shafi wannan dabbobi na ciyar da su, ba su kula na magani, wannan duka gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ne ya ɗauki nauyin wannan. Sannan kuma babu wani kobo guda da ake neman wanda ya ga dabbobin shi ya bayar ko a matsayin wani abu da za a dabbobin nan. Duka ɗawainiyar da ya shafi dabbobin, gwamnati wannan mai albarka ta ɗauki nauyin shi. Sannan abu na biyu da nake so in jawo hankalin shi shine babu wani ɗan kwamiti wanda zai neme shi cewa ya ba da wani kwabo daga cikin wannan 'yan kwamitin. Idan har an neme shi da haka, to ya kawo mana ƙara wanda ya neme shi. Abu na uku shine ba mu yarda da mutum da ya ga dabbobin shi ba nan ya ɗebi ɗaya daga ciki ya ce zai sai su a cikin wannan haraba ta da muke zaune. Idan dai har yana da buƙatar wasu abubuwa ga dabbobin nan, to ba nan cikin harabar da kwamiti yake zaune ba. Wannan shine abin da ke son ƙara jawo hankali shi.
A nan ko akwai wata shaida na takarda da ya kamata a bashi domin in ya fita ko da jami'an tsaro za su bincike shi?
Da dama tabbas bayan mun rantsar da shi akwai takardar da za mu bashi. Wannan takarda tana matsayin shaidar cewa wannan dabbobi da yake tare da su nashi ne. Hakika ne, domin kuma tana nuna cewa ya zo wurin kwamiti ne wanda mai daraja gwamna ya naɗa, ya ba shi haƙƙin kulawa da wa'annan dabbobi da ake karɓuwa daga jami'an tsaro wanda suka karɓo daga hannayen ɓarayi, kuma su hannunta su ga ainihin masu su. Wannan takarda za mu ba shi ita ko da wasu jami'ai ko wani zai tare shi ya bincike shi daga ina ya hito da wannan dabbobi, da ya gwada wannan takarda insha Allah za ta nuna cewa ga inda ya karɓo shi kuma dabbobi nashi ne.
To daga ƙarshe ko akwai wani saƙo ga al'ummar jihar Zamfara da ma wasu jihohi da ke maƙwabtaka da Zamfara, musamman ta kan waɗanda shanunsu suka ɓata, suka aka sace?
Eh to, saƙon da muke da shi ne a duk wanda ya san cewa an yi mashi satar dabbobi, to ya ji ana sanarwar cewa an kawo irin wannan dabbobi ga wannan kwamiti, yana iya garzayawa domin ya zo ya bincika. Idan Allah ya sa nashi na ciki, za mu bi dukkan ƙa'idodin da ya kamata mu bi wanda ya an na kwamiti domin mu hannunta mashi. Sannan kuma a jama'a su ci gaba da addu'a ga wannan gwamnati, irin ƙoƙarin da take yi Na ganin cewa an samu sauƙin wannan matsala da ake fama da ita. A hakikanin gaskiya, wannan gwamnati tana iya ƙoƙarinta na ganin cewa an samu sauƙi wajen wannan matsala ta tsaro da ake fama da ita. Idan ka diba kusan nan ba mu sati ɗaya, insha Allah sai mun karɓi dabbobi wanda jami'an tsaro suka je suka yi faɗa da wannan mutane miyagu da ke daji, suka karɓo wannan dabbobi. Don me? Su kansu su ma sun san cewa wannan dabbobi su ne rayuwa ga wannan jama'a masu. So kaga maimakon su ɗauki wani matakin cewa ai dabbobin ba su sun ka ta yi faɗa da su ba, a su ma kan suna iya ƙoƙarin su tattaro dabbobin nan domin su kawo su ga wurin wannan kwamiti domin a mayar da wa'anda ainihin dabbobin su ne.
Kaɗan kenan daga cikin jawabin.
Na tambaye ka ko kuma ka ji na yi magana cewa ni wane, to sunan ka za ka ambata. Ka fahimta? In aka yi tambaya, tun da ka ce ka taɓa abin nan da ya samu wasu dabbobi na wata lokaci, ka san yadda aka yi da kai. Ka fahimta? Allah ya mana muwafaka. Ni.
Ni.
Sunan ka za ka faɗa.
Ni Muhammadu Tambaya.
Da ni ga dabbobi a cikin waɗannan dabbobi da ke hannun kwamiti.
Ni Muhammadu Tambaya da na ga dabbobi a cikin hannun waɗannan kwamiti.
Na tumaki.
Na tumaki.
Guda 50.
Guda 50.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Kuma ni ce nawa ne.
Kuma ni ce nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Mai girma da ɗaukaka.
Mai girma da ɗaukaka.
Kada Allah ya masu albarka a hannunka.
Kada Allah ya musu albarka a hannuna.
Kada ya amfane ka da su.
Kada ya amfane ni da su.
Kuma Allah ya isan ma masu su gare ka.
Kuma Allah ya isar ma masu su gare ni.
In ko naka ne.
In kuma nawa ne.
Allah ya masu albarka a hannunka.
Allah ya musu albarka a hannuna.
Allah ya kawo ma Zamfara zaman lafiya.
Allah Ubangiji ya kawo ma Zamfara zaman lafiya baki ɗaya.
Allahu Akbar.